أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 15 ga watan 2, 2025, daidai da 16 ga watan 8, 1446. Za mu tahi babul juma'a ko? Ita juma'a a Makka aka farlanta ta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fara yin ta ba sai bayan hijira, kafin a shiga garin Madina. Ma'ana lokacin da ya je Bani Amru bin Auf, ya tashi zai tafi, ya yi sallah a Banu Salama, su ne wajejen anguwarsu Itbana bin Malik kenan. A nan ya sallah, amma kafin ya zo Madina, a lokacin yana Maka, ana yin sallar juma'a a Madina. Wani hadisin Ka'ab bin Malik ne ya rawaito, ya ce As'ad bin Zurara shi ne yake jan su sallar juma'a kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Maka zuwa Madina. Kuma sun kai su 40. As'ad bin Zurara shi ne yake musu jan su sallar juma'a. Kaga kenan an farlanta ta a Makka, amma ba a fara yin ta ba yadda aka je Madina. Amma Annabi sallallahu ya fara juma'a sa ta farko a Bani Amr bin Auf. Mana ya baro Quba, bai ƙaraso Madina ba, a nan aka yi sallah. Sannan kuma masallacin da aka fara yin juma'a bayan masallacin Annabi shine masallacin Abdul Qais, Juwatha kenan a Bahrain. Ana aka fara yin sallar juma'a bayan na Madina kenan. Don haka ya zo a hadisi, khairu yawmin tala'at fihi shams yawmul juma'a. Mafi alkhairin ranar da wunin da rana ta huɗu shine ranar juma'a. A ciki aka halicci Annabi Adam, a ciki aka shigar da shi aljanna, a ciki da a juma'a, a ran juma'a aka shigar da shi aljanna, a ran juma'a aka fitar da shi, a ran juma'a aka karɓi tubansa, a ran juma'a ya mutu, kuma alƙiyama za ta tahi ba ranar juma'a. Suka ce ranar juma'a mahimmancin ta ne a ranar aka halicci Annabi Adam, a ranar aka shigar da shi aljanna, to a ranar juma'a aka fito da shi, a ranar juma'a aka karɓi tubansa, a ranar juma'a ya mutu, a ranar juma'a za a tada alƙiyama. Duk wata dabba musihatun, kowace dabba ranar juma'a su ba a sanar da su alamomin tayin alƙiyama. Mu mutane mu ne Allah ya sanar da mu ta hanyar manzanmu alamomin tayin alƙiyama. To amma su duk juma'a kowace dabba he ta yi fakare tana jiran abu ƙaho. Tunda ya ce aka ce musihatun, mana kowace ran juma'a tana ɗarɗar, tana yi fakare, tana jin ta ina yau za a busa ƙahon.
Sai Juma'a ta wuce sannan za su tabbatar da cewa an haye ruwan. To amma mu mutane kaga mun san cewa sallan ranar Juma'a ita alƙiyama tana da alamomi ko? Alamomin ta sun bayyana manya-manyan, sannan za alƙiyama za a sare da ita ko? Da haka akwai hadisin ya ce mafificiyar ranakunku shine ranar Juma'a. A ciki aka halicci Annabi Adam, a ciki aka halicci, aka shigar da shi aljanna, a ciki aka fitar da shi. Don haka ku yawaita yi mun salati, duk wanda ya mun salati Allah zai sanar da ni. Suka ce, ya Rasulullahi, ta yaya za ka ji salatin mu bayan ka riɓe? Ya ce, ai ƙasa ba ta cin jikin annabawa. Da haka duk Juma'a ai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ta. An Abdullahi bin Umar wa Abi Huraira anhum annahuma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, ala a'wadi minbarihi, a matakalar mumbaransa. Mumbaran Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da matakala uku. Sannan da a kututturen dabino yake kuɗu ba, amma sai aka zo aka yi masa, ya sa aka yi masa, an yi mumbarin kuma shekara ta 7, wasu kuma suna cewa shekara ta 8 aka yi mumbarin. Maimun shi ne ya ƙera wa Annabi mumbari, sunansa Maimun. Kuma mumbarin matakala uku ce da shi, amma Marwan bin Hakam ya ƙara mar matakala hida ya zama matakala 9. An ce da Mu'awiyah bin Abi Sufyan ya ce a zo a ɗauko marhi a mai da Hisham, ko Madina ta yi baƙi ƙirin hi aka bashi. Amma daga baya shekara ta 54 bayan hijira ya mumbarin ya ƙone.
Kawai.
Layantahiyanna aqwamun an wada'ihimul juma'a, wada'i da'a da'a wada'ihimul juma'a. Yace mutane ba za su daina barin ƙin zuwa juma'a ba, su ƙi zuwa juma'a. In har waɗannan mutanen ba su daina wannan al'adar ta ƙin zuwa masallacin juma'a ba, to in har ba su daina ba, to la yahtim aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, to Allah madaukakin sarki zai liƙe zuciyarsu. In aka ce khatama, in ka rubuta takarda kai su tama ƙasa, to rubutu ya ƙare a wannan takardar ko?
A ƙwarai kuwa, an rufe.
An rufe rubutu. To kaga su ma zuciyarsu an rufe ta, babu alkhairi kenan. In ka zuba ruwa a kwalba ka ɗaure bakin, kaga me zai shiga ciki? Babu. To kenan sharri ne a ciki, kuma alkhairi ya kasa samun ƙofar zuwa, Allah ya hana shi. To da haka horon da za a yi wa mutane na ƙin zuwa sallan juma'a, akwai hadisai da suka zo akan horo uku ne. Abu na farko shine la yahtimanna Allahu ala qulubi, Allah zai liƙe zuciyar ya kasance an manne ta, babu alkhairin da zai shiga cikinta saboda ƙin zuwa juma'a. A wani riwayar kuma, duk wanda man taraka thalath juma'in, duk wanda ya bar juma'a uku saboda rahin sanin mahimmanci da rena ta da yi, to Allah zai ɗaba Allahu ala qulubi, Allah zai liƙe zuciyar. A A wata ruwaya ce min ghairi daruratin, ba tare da wata larura ba. A wata ruwaya aka ce kutiba munafiq, za a rubuta ya munafiki ne. Sannan kuma sakamakon shine thumma la yakununna min al-ghafilin, sannan su kasance gafalallun mutane. Me gafala ne? Kaga in aka ce mutum ya gafala, shagala fa kenan ko? To shagala zai zama shagalalle. Akwai abin da ya shagaltar da shi daga ibadar Ubangiji, wani abu ya shagaltar da shi daga biyayya ga Allah, daga bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kaga nawa ne hakan take faruwa kansu? Mutane sun shagaltu da wani aikin ba ibada ba, kuma dan ibadar aka yi su ba, amma kuma mutane ba sa fifita ibadar akan al'amarin duniya. Na haka wani hadisin kenan ya hantari mutane, gargaɗi mutane da cewa ƙin zuwa juma'a fa matsala ne. Wani yanzu mutane sun kasu gida biyu. Wani ya damu da sallar kamsa salawata, kullum zai zo, amma juma'a kuma bai ta dame shi ba. Hey, kwance sa a gida ba zai je ba, saboda watakila a garinsu ba a yi, kuma ba zai taka ya tafi garin da ake yi ba, kuma zai iya zuwa garin da ake yi ɗin.
Da karɓar wani abin ne ai a guje zai tafi.
Wani kuma juma'ar mana bai damu da kamsa salawati ba, he isati bai fi ka kirge jam'in nasa ba, amma kuma juma'a he ka ganhi ya sha ado, ya ɗauko sallaya,
Ya tafi.
an taho masallaci. Wannan kotun da magana ce ya sha ado, ya yi kwalliya, yanzu haka za a gani wasu ba su damu da jam'in ba, amma kuma ran juma'a za a shawo riga a zo a kame a masallaci.
Haka ne duk. Eh mana.
To akasarin mutane abin da yake ba su shine wani zai damu da jam'i, amma kuma zai damu da juma'a ba.
Juma'a.
Wani kuma zai damu da juma'ar, amma ba zai damu da kamsa salawata ba, kuma sun fi yawa.
Kamsu salawat. Gaskiya.
Wa Salamata bin al-Akhwa'i radiyallahu anhu qala: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة ثم ننصرف وليس للحيطان ظل نستظل به.
Na'am.
To wannan shine hujjar wanda suka ce wai za a yi sallah ƙarfe 9 ta juma'a ko ƙarfe 10. Kunna nusalli, ku fuska ku tsaya ku ji hadisi. Kunna nusalli, mun kasance muna sallah ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawmal juma'a, ranar juma'a, thumma nansarifu, sannan mu idar da a idar da sallah mu fito mu tafi gida. A lokacin da muka fito daga masallaci za mu tafi gida, walaisa lil hitani zillun nastadhillu bi, katangu danganmu da katangunmu babu inuwar ma da za ka samu balle kaɗan fake a inuwar. Da haka suka ce,
Wannan ba ta yi sauri ba kenan.
tunda suka ce haka, tunda hadisin ya ce haka, suka ce wai kaga dai yadda Annabi sallama yake yin sallar juma'a, ya yi kuɗuba, a kuɗubar ma yakan karanta, tunda akwai wata mata wadda sunanta ya kwanta min, daga cikin hujjojin da suka kawo a Shaukani da ya jero su a Nailal Autar, cewa wai matar ta ce, sunanta ya kwanta mana, wadda take cewa bata haddace suratu Qaf ba sai daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan karanta ta da yake ranar juma'a.
Ya ce ya yi kuɗuba, ya yi sallah, a fito daga masallaci, sannan katanga ba ta da inuwa?
Ba abun nan ba ce.
Eh?
Ummi Hisham bint al-Haris.
Eh, a wana Ummul Fadl ce bintul Haris. Ita kuma Ummul Fadl bintul Haris ai ta ce wal mursalati.
Na'am.
Bata haddace wal mursalati urfa ba daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummul Fadl bintul Haris, matar Abbas bin Abdul Muttalib.
Na'am.
To kaga wai wannan shine hujjar da haka tunda dai aka idan da sallar juma'a katanga ba ta da inuwa, to ya nuna cewa kenan kafin rana ta yi zawali aka yi sallar juma'a ne. Wannan shine hujjojinsu. Imamun Nawawi sai ya ce wannan ba hujja ba ce, abinda za ka ɗauka shi ne na farko an yi sallar da wuri, rana tana karkatawa aka yi, kuma alama ce ta cewa su katangarsu gajeriya ce, ba irin tamu doguwa ba.
Ya ƙwarai kuwa.
Ko ba haka wani ba? Ya ce katangunsu gajejjeru ne, ba irin namu ne dogaye ba, don haka ranar za ta yi zawali ma katanga ba ta samu inuwa ba saboda gajartarta. Na haka ba hujja ce ta cewa annabi ya yi sallah kafin rana ta karkata yamma ba. Kun gane ko? Da haka amma hadisin da zai ƙara mana fito mana bayanin fili shine wa fi lafazin kunna nujamma, akwai shadda a mimun nan?
Akwai.
Ma Rasulullah sallama iza zalat shamsu, mun kasance muna yin juma'a, muna yin sallar juma'a tare da annabi sallama idan rana ta karkata yamma. Kaga ya fito da karatun ko? Thumma narji'u natatabba'u fai, sannan mu koma muna bin inuwa. Don haka da Malik da Abu Hanifa da Shafi'i duk sun tafi akan cewa za a yi sallan azahar, za a yi sallan juma'a ne bayan rana ta karkata yamma. Amma Ahmad bin Hanbal shi ne ya ce idan aka yi kafin rana ta karkata yamma ba laifi. Saboda cewa a hadisin da Jabir bin Abdullahi ya rawaito cewa mun kasance muna yin sallar juma'a, sannan bayan mun taso daga sallar juma'a mu je mu saki dabbobinmu lokacin da rana take karkatawa. Yace har an yi sallar rana ba ta karkata ba. Suka ce ba hujja ba ce. Akwai kuma wanda Abdullahi bin Shaiban ya ce shi ma wannan suka ce majahuli ne, ba a san shi ba. Hafiz bin Hajar da malamai sun tattauna a kansa, musamman Anil al-Awtar, Shaukani ya yi magana akan hadisin cewa na halarci juma'a tare da annabi, ya ce ya halarci juma'a kai tare da Abubakar, ya yi sallah kafin rana ta karkata, da Umar ya yi sallah kafin rana ta karkata, da Usman. Suka ce wannan ba za a kafa hujja da yi ba, yana da rauni hadisi. Da haka akasarin malamai sun tafi akan yin sallar juma'a bayan zawali. Duk duniyar nan yanzu in ba a Zariya ba, ina aka yi sallah kafin ƙarfe 9
A Zariya ne.
a juma'a? Har suke zuwa suke cewa wai ai hujjoji daga cikin hujjojinsu shine ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci ranar sallah, ranar juma'a da ranar idi. Ita kuwa idi ana yin ta ne da hantsi, sallar walaha ce. Da haka juma'a ma aka yi ta da walaha ta yi. To shi ma Ahmad bin Hanbal ai ba ca ya ce ya halatta ba, ca ya ce in an yi kafin juma'a, ai kafin rana ta karkata, ba za a sake ba. Kaga ba ca ya ce ai ba kenan ko?
Haka.
Sannan kuma Imamu Malik ya ce za a iya yin kuɗuba kafin rana ta faɗi, ta karkata.
Amma sallah ku sai rana ta karkata yamma. To yanzu a ina ka ji labari an ce an yi sallah kafin rana ta karkata ta Juma'a ne?
Sai dai a Zaria. Amma su ma ai ba su ci gaba da yi ba ko?
A da dama su ba su ci gaba da yi ba.
Suka ji an yi ca.
To ma yanzu in ban da ma duk abin da ka zo ka tarar da malamai suka yi ijma'i a kansa, ai ya kamata ka saurara.
Gaskiya.
Ko ba ka gani ba? Ko kamar yanzu a zo a ce naman doki, kaga yanzu ko ka yi ma za ka, saboda ko ka ce ma za ka ci, to me bukatarsa? Ba a samu naman raƙon ba ne, ba a samu naman, tun da dai annabi bai ci naman doki, duk da an ci a gabansa bai ce komai. To amma ba za ka zo ka ce za ka, in ka ce za ka yanka a nan da za a dinga kallon ka.
In yayi tsadar da yawa ma da ba za a iya saya a yanka.
Da doki da jaki in ka yanka su, su ai ba kai musu daidai ba. Duk adan nan nasa ka kwanta inda shi ka yanka shi doki kenan. Shi kuma duk fafutukan nan ta jaki a cewa shi ka yanka shi.
Ba kai mara adalci ba.
Ba kai ba.
Kamar ya iya dakonsa ma.
Yawwa, shi wahala ba ta ɓata mare, amma shi yanka shi ne baya so.
Shi jaki.
Shi jaki. In ba dai da gangan suke ba, sun ce wai in ka je kudu ma inda ake yanka sai in ya ga mai riga irin dogon riga wai har hawa yake yi.
Allah sarki. Ya ga mai yanka.
Ya ga mutuminsa kenan. Amma in ya ga can ɗin,
Ok, ya san wannan baya yanka shi.
Yawwa, in ya ganka da dogon riga ya ga hawaye.
Ya san musulmi ne wannan.
Ya san musulmi ne, ba zai yanka shi ba.
Amma ya ga gaban gilgil.
وعن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال: ما كنا نقيل. To kaga wannan ma wasu sun ce ita ƙailula shine bacci kafin azahar, kafin rana ta karkata yamma ko bayan azahar. Da haka Imamul Gazali a cikin Ihya Ulumuddin ya raba wuridi da yake bayanin wuridi, wuridi bayan sallar asuba, wuridi bayan rana ta ɗago, da wuridi bayan shine kailula kenan, kafin rana ta faɗi da kuma ta karkata, da bayan sallar azahar, duk kailula ne. Za ka iya yin kailula, ma'ana wuridi a lokacin kailula kafin faɗuwar rana da kuma bayan sallar azahar. To su sun kasance mutanen Hijaz. In aka ce Hijaz ana nufin Makka da Madina da Ta'if kenan. Su sun kasance suna yin ƙailularsu ne bayan sallar azahar suke bacci, tunda haka Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani: wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati, ko wa min ba'di salati al-isha thalathu.
Auratu lakum.
Dan haka da ya ce ba ma yin baccin ƙailula, shine baccin bayan azahar. Ya sunansa ne mu da Hausa? Baya da suna. Eh,
Sai a ce baccin rana.
Baccin rana. Baccin rana bayan daga azahar zuwa la'asar kenan ko? To wala na tagadda, kuma ba ma cin abinci. Ya ce illa ba'adar juma'a, sai mun dawo daga juma'a muke ci. Wannan hadisin shi Sahal bin Sa'ad Sa'id yana daga cikin matasan sahabbai, shekararsa 15 lokacin da annabi ya wafati.
Allah sarki.
Da sunansa Hoznan. Me kenan?
Baƙin ciki kenan.
Ɓacin rai. Sai annabi ya sa masa Sahlan.
Na'am.
Baban Sa'id bin al-Musayyabi shi ma haka, kakansa kai, baban Musayyabi din
Lil huzni bara. Fa'id.
shi ne ya ce annabi ya mai da shi Sahala, ya ce a'a, shi ba zai canza sunan kakansa ba.
Shine Sa'id bin Musayyib ya ce ai ku tun daga nan ba mu daina ganin ɓacin rai ba a danginmu. Da sunansa Huznan, kai ka ji ba.
Ɓacin rai.
Ɓacin rai ba, baƙin ciki. Sai ya sa masa suna Sahlan. An ce shi ne na ƙarshen mutumin da ya mutu a Madina. Daga shi babu sauran wani sahabi a Madina. Don haka ba sa cin abinci, ba sa yin bacci sai bayan sun yi sallar juma'a. To kaga wani hadisin ya fito fili ya nuna cewa ana yin sallan, ko da yake ai ba sai ka tsaya kana ta kafa hujja akan cewa sallan azhar juma'a ana yin ta bayan zawali. To waye zai zo ya ce zai sallar kafin zawali?
Babu.
Waye zai bi ka? Ko su ma da suka fara sun daina.
Sun daina.
Wa fi riwayatin fi ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga yayi warewa kenan ko? Karka ce ma a wani lokacin ne da ba na Annabi ba. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance sai sun dawo daga sallan juma'a suke cin abinci.
Na'am.
Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yakhutubu qa'iman faja'at irun min ash-sham fanfatala nasu ilaiha hatta lam yabqa illa 12 rajulan. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yana khutuba qa'iman a tsaye, kaga a tsaye ake kuduba ko ba a zaune ba. Faja'at irun min ash-sham, sai fatake masu kawo kaya suka zo daga Sham. Ai ana ganin su ɗin nan, fanfatala, in fatala kenan ko bin nun sakina, ai in sarafa nasu anhu a ilaihima, sai mutane suka baje suka tafi gurinsu. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'im qul ma inda Allahi khairun min Allah wa min at-tijara. Idan yanzu muka ce haka ne, ana cikin kudu ba suka baje suka tafi neman abinci. Aya ta ce wata rakuka ƙa'ima, suka barka a tsaye.
Daga neman abinci.
To yanzu in yanzu ne ma, misali yanzu in aka ce hakan ne ma, za ka ga kuskurensu. Kai ma yanzu in ta ɗaurewa za ta yi ko?
Sosai ma.
Yanzu muna cikin karatun nan ya muka ji an ce wani ya leƙo ce ana raba dubu goma goma can. To mai karatun ne zai fara tahi ko kuma masu jin karatun?
Wata rakana ka jalisa. Sai da sun fita sun bar shi a tsaye, kai yin barka zaune.
Yawwa, yau kuma na zaune.
Mutum muka rubuta goma goma.
To amma malamai suka gyaggyara suka ce ai a bayan an yi sallama ne da ana yin kuɗuba ne kafin ana yin sallar juma'a kafin kuɗuba, kamar yadda ake sallar idi.
Na'am. Na'am.
To Annabi sallama an yi sallar juma'a ana yin kuɗuba, su kuma suka baje suka tafi. Shine tun daga nan aka mai da kuɗuba ta dawo kafin sallar juma'a.
Dole sai mutum ya tsaya ya
Inda yanzu ne, inda a ce har yanzu an yi sallar juma'a ke kuɗuba, waye zai saurari kuɗuba?
Ba za a saurara ba.
Eh?
Da ta idin ma mu ya ake yi.
Ta idi ma kana gani ana sallamewa za su tashi su kama ɗaukar hoto. Ka gani?
Ƙwarai kuwa.
Shi yanzu ɗaukar hoto kaga ya zama kaman tun da he kun tafi neman mai ɗaukar hoto. He kun tafi nema, amma yanzu kana daga ɗakin kamar ya ka ɗauka.
Tun ya shi ma.
Wannan ka mai waya ɗauke mu, wannan ma mai waya ɗauko mu. Haka aikin kenan. Da haka Abu Dawuda hiyar wato na hadisi cewa kuɗubar da aka baje aka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, an yi ta ne bayan an yi sallar Juma'a. He suka yi zaton cewa ba matsala dan an baje an bar liman a tsaye yana yin kuɗuba bayan sallah. Da haka sai aka juya aka koma aka ci gaba da yin ta kafin sallah, kamar da Abu Dawuda ya rawaito. Tun daga nan kuɗuba ta koma kafin sallah maimakon a yi ta bayan sallah. Kun fahimta ko? Hatta lam yabqa illa 12 rajulan, ba wanda ya saura sai mutum 12. Shine suka ce kenan Juma'a kada mutanen da za su yi Juma'a bayan liman ya sallama a ce ba su kai 12 ba. In ba su kai 12 ba to a bahar za su yi. A wancan kuma suka ce a ahe mutum sun kai 40 a hadisin Ka'ab bin Malikin da ya rawaito cewa kafin zuwan Annabi Madina sallallahu alaihi wasallam su 40 suke yin sallah, kuma As'ad bin Zurara shine limamin nasu. Da haka sun yi zaton ya halatta su baje, amma da sun tabbatar bai halatta ba, ba su baje ba. Kun gane ko? To a yanzu ma haka za ka je ka tare, inda a karkara ne, inda liman ya hau ya fara kuɗu ba, to za a ga wani sahu biyu ne ma, wani sahu uku ne ma, wani sahu huɗu, inda a karkara ne ko? Kafin ka gama kuɗubar kuma mutane masallacin ya cika har baya. Su dai mutane ba sa son jira su zo masallaci su zauna dai, su ba sa jin daɗi, ba su cika sakewa a masallaci ba yanzu mutane. Musamman yasa mutane ba sa sakewa su sakata su wala su shiru su jira a yi sallah su zauna a masallaci, gani suke bata lokaci. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito hadisi. Wa an Amr bin wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man adraka rak'atan min salati al-jum'a wa ghayriha, wanda iriski raka'a ɗaya a sallan Juma'a ko kuma wani Juma'a ce ma watan Juma'a, falyadif ilaiha ukra, ya ci ko ɗaya ya jona ta da ya kawo guda ya jona da waccan hi kenan. Wa qad tamma salatu, sallar ta cika. Na haka in ka samu raka'a ɗaya a sallan Juma'a ka samu Juma'a, in baka samu raka'a ɗaya ba ko baka samu Juma'a. An gane ko? Akwai wani mutum a garin ma an ce inda ya riga ka sallah ba ka, in dai ya riga ka masallaci ka rasa sallah. In dai ya riga ka zuwa Juma'a to ka rasa sallah.
Kamar yaya?
To shi baya zuwa da wuri. Shi baya zuwa da wuri.
Saboda shi akasari ruku'un ƙarshe yake samu, kuma ruku'un ma sai a guje.
Ne na ƙarshe.
Eh, yadda ake ce masa in dai ya riga ka sallah, in dai ya riga ka to ka rasa sallah. Saboda sai a ruku'un ƙarshe zai samu ruku'un ƙarshe.
Ya zama al'adarsa kawai a
Eh, raka'a ɗayan da ƙyar zai same ta.
Ɗan leda kenan.
Eh, har ma ce yake cewa in dai na riga ka sallah to ka rasa sallah. To kaga wannan ai ba abun alfahari ba ne ko?
Abin alfahari.
Wa Ibn Majah wa Daraqutni wal lafaz lahu, lafaz an-nas ne, wa isnaduhu sahihun, lakin qawwa Abu Hatim irsalahu. Abu Hatim ya tabbatar da cewa hadisin mursali ne. Mursal mun da haka irsalin nasa, kasan mursali akwai hadisin da zai tsinke tsakanin tabi'i da tsakanin tabi'in tabi'ina da sahabi, a ce an tsallake tabi'i an ambaci sahabi.
Ko kuma tabi'i ya tsallake sahabi ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Sa'id bin al-Musayyib ya ce qala Rasulullah.
Gaskiya ne.
Kaga ya zama mursali saboda bai ambaci sahabin da ya gaya ma.
Ya yi irsalin sahabi.
Ko kuma sahabi ya rawaito hadisi kuma bai je bai halarci gun ba, kamar Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisin Isra'i da Miraji, ko Anas bin Malik ya rawaito hadisin Isra'i da Miraji kuma bai ce wani ya gaya ba, kaga mursali ne amma kuma ingantacce ne.
Na'am.
Hadisin Isra'i da Miraji da Abu Huraira da Ibn Abbas da Anas bin Malik sun rawaito hadisin, kuma duba su halarci lokacin, kaga ya zama mursalin sahabi, dole wani ne ya gaya mar, amma sahabbai tunda adalai ne dan ya tsallake wanda ya gaya mar ba komai ba ne.
Na'am.
To mursali kala kala ne, na ƙarshen ƙarshe shine abin nan mu'allaq, shine kamar Bukhari ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaga ya zabge isnadin ma baki ɗaya, kai tsaye ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya zama hadisi ne mu'allaq. To mu je
Lokaci ya wannan ko?
Na'am.
Saura minti nawa?
Mu tsaya nan. وعن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما. Yana ya kasance na yin kuɗu ba tsaye, ya jilisu summa ya ƙumu fa ya khutubu qa'iman, sannan ya ɗan zauna, sannan kuma ya miƙe, sannan ya ci gaba da kuɗu ba. Kaga kuɗu ba biyu ake kenan ko? Faman anba'aka annahu kana yakhutubu jalisan faqad kadhaba. Duk wanda ya ce ma yana kuɗu ba a zaune ƙarya yake.
Na'am.
Akhrajahu Muslim. To kaga yanzu a kuɗu ba, kaga kuɗu ba biyu ake kenan ko? Zama ɗaya. Eh?
Ɗaya da yi maza ba zai kuma.
Ne na tsallake?
Ya ba tsallake ba.
Da haka ko ayar da ta ce wa tara kuka ƙa'ima, kaga ta tabbatar da cewa annabi abu yake kudu ba ko? Ba a zaune ba. Mu'awiya shine fara zaunawa akan mumbari. Ya zauna akan mumbari. Shi kuma Mu'awiya suka ce ya zauna ne da ya zo kudu ba ya zauna, saboda lokacin ya haɗa teɓa, ya yi ciki sosai, da haka sai tsewar take nema ta gagare shi, suka ce sai ya zauna.
Ok, a zaune ya huɗu ba?
Eh, a zaune ya huɗu ba.
Ya haƙura ba.
To kaga inda uzuri kaga ba laifi kenan ko? Da haka inda kudu ba ce ta Juma'a to ana ba tsaye yake, amma hadisin da yake cewa na Bukari ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri cewa Annabi sallallahu alaihi ya zauna akan mambari, muka zauna a gefen gefensa, kaga ba Juma'a ba shi ko? Kuma lokacin shi ma baya da lafiya, ya fito ya zauna akan mambari ranar Asabar ko Lahadi. Ranar Asabar ya fito ya zauna akan mambari, daga dai zaman nasa da yi musu bayani ran Litinin kuma ya rasu. To, idan liman ya fito zai hau kan mambari, idan ya hau kan mambari, me ya kamata ya ce kafin ya zauna?
Sallama.
Kaga zai fuskanci mutane kamar yadda ya zo a hadisi, duk da dai hadisin mursali ne.
Na'am.
Athrami ya fita cewa idan Annabi sallallahu alaihi ya fito sai ya tsaya ya kalli mutane ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ko assalamu alaikum a lafazin hadisi. Don haka sai ya musallama. Wasu sun ce kuma a idan ya fito kafin ya hau kan mambari zai yi mutanen da suke kusa da gurin sallama, sannan ya hau kan mambari ya ce assalamu alaikum. Kaga kenan in aka idar da sallah ya tahi zai yi, ba zai mutane sallama ba ko? A farko zai sallama ko? Kafin ya zauna zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya zauna. Sai mai kiran sallah kuma ya tahi ya kira sallah. In ya kira sallah kuma in ya idar aka yi addu'a kuma in ya tahi sai dai kawai fara kuma. Ibn Adiyyi ne fidda shi a cikin Kamil cewa Annabi sallallahu alaihi yana yin sallah, in ya zo kafin ya zauna a fara kiran sallah sai ya mutane sallama kuma ya zauna. Sannan kaga duk su kuɗubar ta larabci muke, mu kuma kaga yanzu ko ka fara yin kuɗubar ta farko da larabci, ta biyu da Hausa, ko duma ta farko ka yi da Hausa, ta biyu kuma ka yi da larabci. In kuma saƙon mai mahimmanci ne zai ɗau lokaci, duk sai a yi ta da Hausar ma.
Kawai ba.
In ya so kuɗi ba ta biyu in ka tayi kai salatin annabi kai addu'a yi kenan.
An yi larabcin ba.
An yi larabcin. Tunda shi ita kuɗu ba ai saƙo take so mutane su ɗauka daga wannan guri. Amma yanzu da a ce limaman da suke sallar Juma'a suna fassara kuɗu ba kamar yadda mu masallatan suna muke fassara, kuma limaman suna yi wa mutane bayani gamsasshe, ai da yanzu mutanen ƙauye sun ɗan cancanza.
Yi wallahi, yasa ake nan abun da ake ba a ɗan matsawa.
Gashi ka samu mutane suna sauraron ka, amma ka yi musu bayani he ka larabce su, kai baka sani ba, su ma ba sani ba.
Malamai ba larabci ba, kawai karance su ake yi, biya musu kawai ake.
Yawwa, yanzu akwai wani masallaci can da muka yi, da aka yi sabon masallaci ne.
Na gaska wancan ne?
A na wani gari ne can, ba na can ba ne. To shi ‘yan kwamitin suka ce ni zan gabatar da sallah. To shi ne har limamin ya zauna, saboda sabon masallaci ne, har ya zauna kan kujera, sai aka ce masa ai ga wanda zai gabatar da sallah ɗin.
Gabata.
Sai na zo, ina zuwa sai liman ɗin ya sako da kan mambari, sai ya miƙo min takarar, sai ya ce ga ta mana. Ce a riƙe kara kamar
Ya miƙo, ya miƙo, ya miƙo ma jalalai ne kenan.
ya miƙo min abin da, tunda ita ce dama ake karantawa kullum, duk ta yi ta tsufa ma.
Allah sarki. Ta ƙarshe mutane.
Sai na ce a riƙe kayarka.
Ta ƙarshe mutane.
Da na yi tashi ne bayani, sai bayan an yi da sallah ya ce kun ga dai jama'a, malamin nan ya zo inda aya da hadisi ya yi ta karantowa ba za mu gane ba, amma da hikima da komai ya mana bayani irin wanda hankalinmu ya sani.
Shi ne mai faɗin ko wani ne?
Shi limamin da yake faɗa.
Allah sarki.
Ya ce an maka bayanin da hausarka da kuma hankalinka zai gane. To inda irin wannan bayanin da za ka je ka yi wa mutane a birni daban, bayanin da za ka yi mutane ƙauye daban.
Mutanen ƙauye da haka ne.
Ko ba haka ba ne ba? Tunda yanzu komin bunƙasar malami, kaga a 'yan birni ne ake karatun ake ganewa ko? Amma in ya ga ƙauye ya dinga yi kenan, su ba su san a ina yake ba, kuma da bai sanar da yadda zai je ba.
Ban san daga inda zai je ba. Haka ne.
To Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.
Salamu alaikum.
نعم.
Malam, ina da tambaya. Misali malam, mutumin da ya zo shi a matsayinsa na masabuki, ya zo ya